Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Madubin Rayuwa. Madubin Rayuwa shiri ne wanda ke kawo abubuwa da yawa masu ilmantarwa, faɗakarwa, har da nishaɗantarwa. Sunana Maryam Ibrahim Bello, ina tare da edita ɗinmu
Abdulrazak Yahuza Jere. Maryam da masu kallo, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka ji, shirin Madubin Rayuwa a koyaushe ya sha ɗamarar kawo muku tsaraba iri-iri game da zamantakewar rayuwa. A yau, shirin ya yi muku tsaraba tare da tattaunawa ta musamman da wata ƙwararriya akan zamantakewa. Ta ce Hajiya Hafsat Sale. Hajiya Hafsat ta tabo abubuwa da dama waɗanda suka shafi zamantakewar rayuwa, musamman akan yadda mata a wannan lokacin za su iya yin sana'o'i daga ɗakunan mazajensu kuma suna samun abin rufin asiri ba tare da sun leƙa ko da ƙofar gida ba. Hajiya Hafsat ba ta tsaya nan ba, Maryam, domin ta sake taɓo batutuwan da suke kawo matsaloli a zamantakewar aure. Ɓangaren maza menene laifinsu? Ɓangaren mata ma menene laifinsu? Sannan har ila yau wannan matsala da ake ganin tana ciwa jama'a tuwo a ƙwarya game da yawaitar 'yan mata da ba sa samun miji. Hajiya Hafsat ta warware zare da abawa, sannan ta kawo mafita a kai. Kawai dai Maryam, me za mu ce wa masu kallo?
Jama'a, an ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Jama'a, ga ku ga Hajiya Hafsa.
A taƙaice dai ni an haife ni a garin Jos, Plateau State. Amma kuma ban taso a Plateau State ba, ina primary school na zo na koma Kano State, inda a nan na ci gaba da karatu na har na zo na samu na yi aure. Da na yi aure, inda na ci gaba da karatu na, na diploma a business admin a nan Delta State. Daga nan kuma na switching, da na dawo Arewa, na koma na karanci health education. Na zama health educator, wanda a yanzu kuma saboda zaman gida da kuma danne-dannen waya, inda na ƙara ilimin animation wanda har yanzu nake yi, da su graphic design da sauransu. Har na yi training ɗina na elocution, na zama elocutionist. Graphic designer ina nufin ina duk wani abu da ya shafi logo, editing na ya kama bidiyo, yadda za ki gyara bidiyo, da kuma abubuwan da ya shafi duk wani abu da ya shafi dai waya da su flyers na sana'o'i da sauransu. Ina yin wannan. In na ce kuma animation, ina nufin cartoon kenan. Ina yin waɗannan abubuwan, ina creating ɗin 2D animation da 3D animation duka. Sannan kuma idan na ce health educator, ina magana akan duk wani abu prevention, duk wani abu da zai hana ki kamuwa da cututtuka. Misali, duk wani abu da aka ce zai za a karanta maka yadda a ce in aka ce wannan abin in ka yi shi zai kawo maka ciwo a cikin jikinka, ko kuma zai kawo maka wani matsala dai da ya shafi cututtuka na duniya da na rayuwa dai haka, irin waɗannan abubuwan. Idan kuma ya ce columnist, ma'ana shine ina ɗan rubuce-rubuce wanda ake publishing a Leadership a Yau. A nan zan ce duk wani abu da na faɗa wanda nake yi, mata za su iya yin shi. Dalili kuwa shine duk abubuwan da nake yi abu ne wanda ba sai mace ta fita ba. Ba sai kin fita ba, a cikin gidanki za ki iya yin shi. Animation kina zaune a cikin gida za ki yi kuma ki siyar. Akwai website da ake da shi waɗanda in kika yi 2D, duk wani abu da kika yi ko table kika rubuta kika editing, za ki je ki siyar da shi a wannan pejin. Idan kuma za ki yi ma cartoon ɗin shi ne ko ki yi advertising ma mutum wani kasuwanci ko wani abu, duk za ki iya yin shi. Idan kuma aka ce graphic design, za ki iya yin su logo, flyers na sana'o'i wanda za ki wa wani ya biya ki ta waya, zai biya ki ta website kenan, ko kuma ta WhatsApp, mutum zai biya ki kuɗin ki, ke ki mishi aikin shi ki tura mishi. Sai kuma idan na ce columnist, za ki iya kina zaune a cikin gida, za ki iya ki yi rubuce-rubucen ki mai ma'ana ki tura a yi publish, kin ga nan ma baki fita ba.
Idan kuma na ce elocutionist, in kin gama training ɗinki, akwai ana training online yadda za ki gyara turancinki, su intonation ɗinki, stress da pronunciation. Da akwai su inda za ki koyi turancinki tun daga farko. Idan kika gama koya wannan ma za ki iya ki dinga coaching ɗin mutane online, kina karɓan kuɗinki sannan kina aikinki. To kin ga nan ma ba sai kin fita ba. To ta nan zan ce duk wani abu kenan da nake yi, tunda ni ma bana fita, kowa ma zai iya. Saboda shi a duniya kowa da abin da yake so. Da farko buri na shine in zama likita. To da Allah bai cika min wannan burin ba, sai na koma ɓangaren lafiya, na yi health education inda nake educating ɗin mutane akan harkokin da ya shafi lafiyarsu. Sannan kuma ina tafiya, ina tafiya, na zo na ga ina sha'awar turanci shi ma, nan ma na shiga, shine na zama elocutionist. Na zo kuma ni mai son danne-dannen waya ce, sai na ga to idan ina danne-dannen waya ba abin da nake ƙaruwa da shi. Wannan ya kai ni ga sha'awar nima in fara yin waɗannan abubuwan. Na zo kuma na ga animation sai ya ba yana burge ni sosai, in ga suna magana da sauran, sai na ce kai, ni ma bari dai zan iya zama wannan abin. To ta wannan sha'awar abin sai ni ma na zo na zama ina yi. Kuma za ki iya karance-karancen nan duka abubuwan da zai taimaki harkar zamantakewar ki, hatta ma da tarbiyyar 'ya'yanki. Eh to zan iya cewa a zamantakewa shine namiji yana da kyau ya aminta da matarsa. Idan har ka san wa ka aura, ya kamata ka yarda da ita, ka ba ta yadda, ku yarda da junanku, ba suspecting ko wani abu. To wannan ina ga shi zai ba ta damar da za ta samu ci gaban da take so a rayuwarta, wanda zai amfani ka ya amfane ta, kuma kai bai amfani ka ba zai amfani 'ya'yanka. Dan in ka ilmantar da mace kamar ka ilmantar da al'umma ne, haka Malam Bahaushe ya faɗa. To sai in ga kafin ta ilmantar da wannan al'umman sai ta ilmantar da 'ya'yanka na cikin gida. To wannan abu taimakon ka ne, taimakon kanta, taimakon kowa. Eh to zan iya yadda. Kasancewar yanzu gaskiya muna da 'yan mata sosai waɗanda ba mazan aure. Kuma wannan sai in ce duka ɓangarorin ya dangana da harkokin rayuwarsu da kuma irin rayuwar da ake yi a wannan zamanin. Saboda sauyin rayuwa da aka samu a wannan lokacin. A da za ka ga da yarinya ta kai shekara 13, 14 an fara tunanin aurar da ita. A yanzu za ka ga sai yarinya wata sai ta kai shekara 20 da wata ma tun tana 17 years maza za su fara zuwa suna son ta da aure. Amma saboda wasu buƙatu za ka ga ko kuma wani abu nasu na daban, za ka ga sun ce sai sun gama wani abu ko sai sun kai wani lissafi, wasu sun kai wani matsayi dai. Wanda hakan a nan zan iya cewa har da maza ma suna taka rawa a cikin wannan matsalolin da ake fuskanta na 'yan mata. Saboda za ka ga namiji kana da ƙannai mata, so tari za ka ga mazan ba su san meye lalurar 'yan uwansu mata ba. Wani bai san a'a ba a ɗaura shi akan hanyar da zai ce wa 'yar uwarshi nan ya fara ƙila aiki, ya fara ne samun kuɗi, irin ya ce bari ya ba wa 'yar uwarshi kuɗin pad haka na al'ada ko wani abu dai da ya shafi buƙatunta na rayuwa. Wanda kuma an san ita mace 'yar kwalliya ce. So idan ba a bata a cikin gidansu ba, a ina za a bata? Wannan tambaya ce mai muhimmanci sosai. Ya za a yi idan ba a bata a gidansu ba, wanta bai ɗauka ya bata ba? Mahaifi, a matsayinka na mahaifi, baka ɗauka ka bayar ba. Halatin yarinyar tana ƙarama ko bai ka sake wa mahaifiyarta ta bata ko kar ta bata damuwarka. Baka san a'a ta sai mata fauda, ka ɗan sai mata irin kayan dai kwallace-kwallace na da ya kamata ya mace ta gani ba. Sai dai a wajen ka fita zaka ga 'yan mata suna saka kaya, suna riƙe babban waya, kai ba ruwanka tunda ba 'yarka ba ce, tunda ba 'yan uwanka ba ne ko kuma ba matarka ba ce. Wanda kuma a gida ka riga ka gina wannan foundation ɗin da wannan yarinyar idan ba a bata ba dole za ta nema, dole idan wani saurayi ya zo ya ce mata gashi, ya ɗauke hankalinta. Kuma haka kenan ka kira wani abu na daban ya zo ya sa mata wani ra'ayi na daban Da za ta ji ita ma kullum sai ta yi abu kaza, kullum sai ta yi kaza, ga abin da take so kullum dai da sauransu. To irin waɗannan ina ga yana daga cikin abin da ya sa 'yan mata suka yi yawa a gari ba mazaje. Maganar farko, in ana so a gyara wannan matsala, yana da kyau iyaye mata su san abubuwan da ya dace su dinga yi. Sannan kuma maza su ɗau abin da Allah ya ɗaura musu, ma'ana su ɗau hakkokin da yake gabansu. Ka kula da 'ya'yanka mata, sannan ka kula da matar da take gida. Kar ka dinga kallon mata a waje suna saka kaya, suna saka turare, suna saka kwalliye-kwalliye, ka ce wai kai a gidanka kuma kana expecting ɗin baka bayar ba za a yi maka. To in ka kula da wannan na cikin gidan, in suna kula da waɗannan matan ina da suke cikin gida, za a tashi kuma a zo a samu ci gaban da in wannan in kana bayarwa wannan yana bayarwa, to wa za a samu waɗanda za su dinga zuwa waje suna nema har ma wani namiji ya dinga yaudarar su. Idan kai a matsayinka na wa kana kula da 'yan uwanka mata, ka san me suke so, ka san matsalolinsu, kuma ka yarda da cewa idan baka ba su kaza ba za su nema a hannun wani, kai ma kenan kaga ka karanta ta wannan fannin, kai ma ba za ka je ka lalata 'ya'yan wasu ba. Saboda me? Kai ka san me yake da me kana da 'yan uwa, kai ma kuma ka san me suke buƙata a rayuwarsu. To ina ga ta wannan fannukan za a samu gyara sosai da rage-ragen irin waɗannan rayuwa. Gaskiya ni na fi son duk wani abu da yake da wake. Misali alale ko kuma shinkafa da wake da mai da yaji, kasancewa ta bakanuwa wacce na girma dai ma a Kano dai zan ce, duk da ba a nan aka haife ni ba, kusan na zama dai bakanuwa kenan. So muna son shinkafa da wake da mai da yaji, faten wake da doya, duk wani dai abu da ya shafi wake ina son. Eh, abin sha gaskiya ba da drink ɗin da nake so irin Pepsi. Kalar da tafi bani sha'awa shine brown, blue. Fata na ga matan arewa shine, sai in ce fatan alkhairi ne a zan musu. Na kuma su san me suke ciki, lokaci ya kawo mu na an daina zama. Ki nema a cikin ɗakin ki, kar ki ce wai ba zai bar ki ki fita ba shikenan sai ki riƙe wannan ki zauna a ɗaki ki ce ke ba za ki nemi wani sana'a ba. Sana'a ba sai kin fita ba yanzu. Kina riƙe da waya 24/7 kina chatting, to me kike amfana da shi? Ki nemi abin da zai ɗauke miki hankali. Ki shiga graphic design ɗin nan, gashi ana koyar da su online. Shi kansa ilimi yanzu ba sai kin fita kin je kina neman inda za ki karanci abu ba, ga su nan a social media, kawai biya zaki ki fara karatunki. Kafin ki ce me kin gama kin fara amfanar kanki da 'ya'yanki. Wannan shiri ne mai amfani. Kullum buri na in ci gaba da taimakawa Leadership saboda me suna faɗakarwa kuma suna ba wa mata damar da za su san me suke so su sani, da kuma maza kansu ana amfana kuma ana ilmantuwa da shi sosai. Kasancewar duk program ɗinsu yawanci akan mata ne da kuma abin da ya shafi zamantakewar aure da sauransu. To ni a nan sai in ce ina goyon bayan wannan program ɗin saboda na san akwai ci gaba sosai, kuma duk inda zan taimaka insha Allahu zan taimaka akan wannan program ɗin.
Yaya sunan kamfaninki wanda kike wannan sana'a ta zane-zane na zamani da sauran haɗa hotuna?
Eh to ina da Mim Smart Purchase, inda mutum zai dinga zuwa yana siyan data, inda mutum zai iya ya sari data ya siyar a wannan website ɗin. Sannan kuma ina da Mims Magic Screen channel inda nake saka ayyuka na da kuma abubuwan da ya shafi animation, har ma da koyo idan mutum yana so ya yi zai iya koya ta wannan hanyar. Mutum kuma ya kira ni ma ya ce a ina so na koyi kaza, nan da nan zan ɗaura mutum akan hanya duk yadda ya kamata.
To jama'a, kun dai ji bayanan da Hajiya Hafsa ta warware mana akan matsalolin auratayya, tarbiyya da kuma sana'o'i.
Tabbas idan muka ɗauki waɗannan shawarwari da bayanan da Hajiya Hafsat ta mana, Muka yi aiki da su, za su taimaka wurin rage galibin matsalolin da muke fuskanta, musamman a wannan zamani.
To, duka-duka abin da ya sawwaka mana kenan a wannan shirin, sai ku biyo mu shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu, inda za mu zo muku da sabuwar tsaraba. A madadin
Abdulrazak Yahuza Jere da baƙuwar tamu Hajiya Hafsat Sale.
Ni Maryam Ibrahim Bello da na gabatar nake cewa ma'assalam.